Ka duba argument shi nan, sannan ka measure. With that, Barrister Bello, muna ce maka welcome to Qibla FM. Ga Sheikh Bashir Bello a Salafi yana tare da mu, ina ci kaji a karatun da ya yi, in kana da wani point ne, bismillah, barrister.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Da farko ina yi wa malam barka da zuwa, kuma ina tare da ku tun da aka fara wannan program.
Masha Allah.
Kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ita gaskiya duk inda ta fito, to sai a goyi bayanta. To, a dalilin wannan ina tare da malam, babban bakonmu a yau, ina tare da shi 101%.
Wow.
Kuma ɗan ƙari ko tsokaci da zan yi shine shi mutumin da ya ce Alƙur'ani kawai shi kaɗai ya yarda da shi, ya faɗi haka a gurare daban-daban, gurare da ko'ina an san wannan shine abin da yake kira a kai. To in muka duba cikin Ali Imran, Suratu Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 64. Za mu ga ba laifi ba ne idan malamin Ƙur'ani ko musulmi ya gayyaci ahalil kitabi, Yahudu da kuma Nasara, ya nemi su zo su zauna. Idan ma haɗin kai za a yi, to Allah ya shimfiɗa ƙa'idar da a kanta za a haɗa kan. Ya ce, "Ƙul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum."
Kibla FM.
Ya ku waɗanda aka ba wa littafi, da Yahudu da Nasara, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum. Ita wannan kalma ita ce wacce take daidai tsakaninmu da ku. To ga conditions, ga terms, ga ƙa'ida ta haɗin kai in ma haɗin kai za a yi. Magana ta farko shine Allah na abu da illallah. Ku zo gaba ɗaya mu yadda mu haɗa kanmu akan cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan na biyu, wala nushrika bihi shay'a. Kada mu haɗa Allah da wani kowaye. Na uku kuma, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada wani ɓangare daga cikinmu ya riƙe wani ɓangare a matsayin abin bauta in ba Allah ba.
Kibla FM.
Waɗannan su ne ƙa'idoji guda uku in ana so a zauna da ahalin kitabi a yi tafiya tare. Sai kowa ya yarda Allah na abu da illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Ba za mu haɗa Allah da kowa ba. Kuma kada wani ɓangare a cikinmu ya riƙe wani ɓangare a matsayin abin bauta in ba Allah ba. Fa in tawallau, idan suka juya baya, fa qulu shhadu bi anna muslimun. Ku musulmi sai ku ce, to kai, ku shaida fa mu fa musulmai ne. Aya ta gaba ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Ya ku waɗanda aka ba littafi, me yasa kuke jayayya dangane da Annabi Ibrahim? Gashi ba a saukar da Attaura da Linjila ba sai bayansa. Yace, shin ba kwa yi hankali ba? To kaga wannan shi ke nuna in ka jawo ahalil kitabi, to aya ta 70, kai kana mai bin Ƙur'ani, aya ta 70 a cikin Suratu Ali Imran ta ce, ya ahalal kitabi, ya ku waɗanda aka ba wa littafi da Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatillah, dan me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah, wa antum tashhadun, kuma ku ɗin kuna shaidawa akan hakan. To ya zaka jawo wanda Allah ya gaya maka su ɗin suna kafircewa abin da kai kake kira a kansa? Aya ta gaba ta 71 ya sake cewa, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, Lima talbisuna al-haqqa bil batil? Me isa kuke cuɗanya gaskiya da kuma abin da ba gaskiya ba? Wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Kuma kuna ɓoye gaskiya alhalin ku ɗin kuna sane. A dai cikin Suratu Ali Imran, in ka je aya ta 98, ya ce, "Qul ya ahlal kitabi," Annabi ka ce ya ku waɗanda aka ba littafi, "lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Kuma Allah mai ba da shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Aya ta gaba ta 99 ya ce, "Qul ya ahlal kitabi," Annabi ka ce ya ku waɗanda aka ba wa littafi, "lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja?" Me yasa kuke karkatarwa ga barin hanyar Allah, kuke karkatarwa da man amana, wanda ya yi imani, kuna kange shi, wa tabghunaha iwajan, kuna neman hanyar Allah ta karkace, wa antum shuhada, kuma ku shaidu ne akan haka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ya ce shi Allah bai kasance mai mantuwa ko mai rafkana ga barin abin da kuke aikatawa ba. Yaya mutumin nan zai yi da aya ta 171 da ta 172 a cikin Suratun Nisa'i? Allah ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku shishigi cikin addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku faɗi wata magana ku jingina wa Allah sai gaskiya. Allah ya ce, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Abin sani kawai, Almasihu Isa ɗan gidan Maryama manzan Allah ne. To kai ka jawo wanda ya ce Almasihu Allah ne, Almasihu ɗan Allah ne. Kuma Allah ya ce duk wanda ya ce Almasihu ɗan Allah ne, wannan kafiri ne. Abin tambaya a nan shine, wai idan aka zo aka haɗu aka haɗa kai, a ƙarƙashin wace tuta za a tafi? A ƙarƙashin ra'ayin wa za a tafi? Ina terms and conditions of this agreement? A kan me za a tafi a wannan taron nasu? Kowa munafiki ne, kowa bai yadda da kowa ba. A gurin wancan da yake Ƙur'ani zalla yake bi, duk ragowar mutanen ɓatattu ne a gurinsa.
Ya Allah.
A gurin Kiristan can, duk waɗannan da suke yin sallah batattu ne, tunda ba su karɓi Yesu a matsayin mai cetonsu ba, wanda ba su yadda an gicciye shi, ba su yadda kuma ya zubar da jininsa don ya cece su ba, duka ba su yadda ba. Saboda haka munafukai ne a gurin wannan Kiristan, bai yadda da su ba. A gurin 'yan ɗariƙa, waɗannan waɗanda suke bin Ƙur'ani da hadisai da littattafan malamansu, da Kiristan nan da wancan da yake Ƙur'ani kawai zai bi, batattu ne, tunda ba su yadda da abin da su suka yadda ba. Now, the fundamental question is, waye zai zama jagora? In an haɗa kan, waye shugaba? Ra'ayin wa za a bi? Fahimtar wa za a bi? Addinin wa za a bi? Idan ba su fito ƙarara sun faɗi ga a ƙarƙashin tutar da suka haɗu, to kowa zai yi nasa ne. Wannan ba haɗin kai ba ne sunansa, ko dai haɗin baki ko haɗin aljihu ko kuma munafunci.
Ya Allah, Kibla FM.
Allah bai shiru ba da yake innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, sai ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Kuma Isa Almasihu ɗan gidan Maryamu kalmar Allah ce da ya jefa ta zuwa ga Nana Maryamu, kuma shi ruhi ne daga Allah. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Allah ya ce wala taqulu thalatha, kada ku ƙara cewa Trinity, kar ku ƙara cewa Allah uku ko kuma ɗayan cikin uku. Intahu, in kun hannu kun daina, to khairan lakum, shi yafi alkhairi a gare ku.
Innamallahu ilahun wahid. Lalle abin sani kawai, Allah abin bauta ne guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad. Tsarki ya tabbata a gare shi akan a ce yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shi ne yake da duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Wa kafa billahi wakila. Kuma Allah ya isa ya zama wakili. Don haka wannan haɗin kan akan menene aka yi shi? Waye shugaba? Ina ƙa'idar da aka shimfiɗa gurin haɗin kan? A wannan taron, shi wanda ya ce ƙur'ani kaɗai yake bi, ya sha tsine wa dukkan wani littafi in dai ba Alƙur'ani ba. To ya jawo masu bin littattafai kuma.
Kibla FM.
To a waiwaya baya, ina tsinuwar da ya yi wa littattafan nan suke, ina matsayinta yanzu? Ya janye ne? Ya fito yi wa mutane bayani. Ya fito yi wa mutane bayani. Jama'a, na zama ɗan ɗariƙar Ƙadiriya daga yau, ko na zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya daga yau. Na yadda da littattafansu. Ko in Kirista zai zama, ya fito fili, jama'a, ni na karɓi Yesu Almasihu a matsayin mai cetona. Ko shi Kirista ne zai ajiye Bible ɗinsa ya ce na yarda da Ƙur'ani zalla, ko na koma ɓangaren Ƙadiriya ko ɗariƙar Tijjaniya. Wannan suna yaudarar kansu ne, suna yaudarar mabiyansu. Yaya za mu yi? Akwai aya da malam ya kawo ɗazu, ina jinsa. Sura ta 109 a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce da Annabi, "Kul ya ayyuhal kafirun." Annabi, ka ce ya ku waɗanda suka kafirta. Kenan ba laifi ba ne ka kirawo su, su zo a zauna. Amma sai ya ce da su ne, "La a'budu ma ta'budun." Ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba. Ba ce ai zo mu haɗa kai mu tafi tare ba. A'a, ku zo ku ji, ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba. To idan ku haka ne, yaya za a yi irin wannan haɗin kan? Wanne irin haɗin kai ne? A fito a yi wa mutane bayani. Ko ku a'a, bari a haɗa kai ne a dunkule guri guda don a yaƙi Ahlus Sunna, don a yaƙi 'yan Izala ko a yaƙi Salafawa. Idan dan haka ne, munafunci ne wannan. Saboda ku kanku da kuka ce kun haɗa kai, ku kanku kun san a zuciyarku kowa bai yarda da kowa ba. Don haka a nan ni ina tare da malam 101% cewa wannan abin da suka zo da shi ba gaskiya ba ne, munafunci ne.
Munafunci ne.
Kuma a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, daidai aya 68, Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa ala al-qawmil kafirin." Let me tell you, Mr. Fuad, a wannan zaman da suka yi, wannan Kiristan har ya gama bayaninsa, har ya aka tashi daga taron, bai yadda da Annabi Muhammadu ba, bai yadda da Alkur'ani ba, bai yadda da Musulunci a matsayin addini ba. Kalmi wani haɗin kai ne wannan? Allah ya ce, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, ku ba ku zamanto akan komai ba sai in kun tsayar da Attaura da Linjila da abin da aka saukar muku daga Allah mahaliccinku. Shin sun yadda da Ƙur'anin ne? Ya ce, "Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra." Kuma lalle abin da aka saukar maka daga Allah mahaliccinka yana ƙara musu, da yawansu yana ƙara musu ɗagawa da kafirci. Fala ta'asa alal qaumil kafirin. Annabi, kar kai baƙin ciki akan mutane kafirai. Saboda haka ni ban yadda da wannan haɗin kan ba, kuma wannan haɗin kan tsabar son zuciya ce. Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'is sabil." Mutanen da Allah ya ce an tsine musu albarka, Lu'ina allazina kafaru min bani. In fact, in za a yi wannan haɗin kan, shi mai ƙur'anin nan ba zai iya ya karanto ayoyin da suka yi magana akan ahalul kitabi ba. Ba zai iya karanto ayoyin da suka yi magana akan Yahudu da Nasara ba. Ba zai iya ya karanto ayoyin da suka yi magana akan duk wanda ya ce Almasihu Allah ne, ko kuma duk wanda ya ce Almasihu ɗayan uku ne, kafiri ne, Allah ya haramta masa aljanna. Ba zai iya karanta, zai ji kunyan wannan Kirista.
Kunyan wuri.
Ba zai iya karanto ta ba. Ba zai iya karantawa ba. Saboda in zai karanta wannan, za a tashi baran-baran, za a bata.
A sai da tashi wurin nan, da rigima ma za a tashi wuri.
To kaga wannan ke nuna cewar ba haɗin kai ba ne, ƙarya ce kawai da yaudara. Yaudara ce. Allah fa ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, Sura 5 verse 73. Kafin ya kawo aikin su sai da ya kafirta su. Tun daga 72 cewa yi laqad kafara allazina, haƙiƙa su sun kafirta. Kuwaye? Allazina, waɗanda ƙalu suka ce inna Allaha huwal masihu bin Maryam, waɗanda suka ce lalle Allah shine Almasihu ɗan gidan Maryam, Allah ya ce kafirai ne. Wannan mai Ƙur'anin ba zai iya karanta wannan ayar a wannan taron ba, ba zai iya ba.
Wannan pointing, Barrister Bello, ga very strong point ne, domin ko ni domin mutum ka je ka zauna tsakiyar mutanen nan, ka faɗi wannan abin na wurin nan, ba kan da za su yi su zauna da kai, rigima za a yi wurin. Shi yasa bi mana ka yi munafuci ka ɓoye wannan saƙon nan domin dai ku yi zama wurin nan ku tashi lafiya.
Kuma hakan yayi, duka sun ɓoye, ba su ja wannan ayan ba. Allah ya ci gaba da cewa wa qala Almasihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Kuma shi Almasihu, in ji Allah, Almasihu ya ce ku bani Isra'ila ku bauta wa Allah mai reno na mai renonku. Innahu, yadda al'amari yake, man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar. Saboda haka a wannan taron kamata yi shi mai ƙur'ani, tunda ya ce ƙur'ani kaɗai ya yarda da shi, ya karanto wannan ayan, ya kalli fasto ya ce, "Fasto, kai faɗan wuta ne."
Holy Ghost ya kama shi ne, Holy Ghost ya kama shi.
Ka gani ko?
Na'am.
Ya ce kuma laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa su kafirai ne waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ɗaya daga cikin uku. Allah Allah, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki. Duk wanda ya faɗi haka, Ma'ida Sura 5 aya 73, Allah ya ce wannan kafiri ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah ya ce ba wani abin bauta sai abin bautan nan guda ɗaya. Wa in lam yantahu, idan su masu cewa Allah uku ne in ba su hannu ba, amma ya kuluna sun bar wannan abin da suke faɗa, Allah ya ce la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Lalle azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirta nan daga cikinsu. To in ka zo ka zauna tare da su ba su canja ba, sun dawo bautar Allah, kaga da kai da su kenan azabar Allah za ta shafe ku, domin kun shiga riga guda ɗaya. So magana ta gaskiya, abin da suka yi ɗinnan abin takaici ne, kuma ba haka ake yi ba. In dai ƙur'anin za a bi, to dole sai dai a koma wancan sharaɗin wanda ƙur'anin ya faɗa, ya ku ahlul kitabi. Kuma yanzu wani abu, yanzu kai ka zauna ne kusa da mutumin da ga ka gashi, na farko bai yadda da Annabi Muhammadu ba, na biyu bai yadda da wannan ƙur'anin na hannunka ba, na uku bai yadda da addininka na Musulunci ba, yana kallon ka ɓatacce, kai ɓatacce ne a gurinsa.
Unbelievable.
Abu na biyu, kai da kake gefe, in ba munafuki ba ne, kai ma kana kallonsa ɓatacce, mushiriki, ɗan wuta. Abu na gaba, bayan duka ba ku yadda da juna ba, amma yanzu kun zo under one umbrella, Kuna cewa mu haɗa kanmu. Abin mamakin kawai shine, idan kun haɗa kanku don ku yaƙi Ahlus Sunna, to tambaya ita ce, in ka ɗauko ɗan Izala ko Basalafi ka kalle shi a gefe guda, sai ka ɗauko wanda ya ce Ƙur'anin nan yake bi ka ajiye shi, sai ka ɗauko wancan wanda yake shi Kirista ne ka ajiye shi, shi wannan na tsakiyan da ya ce Ƙur'ani yake bi, ya kalli damansa ya kalli hagu, da wancan Ahlus Sunnan da wannan Kiristan, waye ya fi kusa da kai? Ahlus Sunna ya yadda da Alƙur'anin da kai ma ka yadda da shi, kuma ya faɗa. Ɗaya kenan. Wancan Kiristan bai yadda da wannan Alƙur'anin ba kwata-kwata, ko aya ɗaya bai yadda da ita ba.
Gaskiya ne.
Wancan Ahlus Sunnan ya yadda da Annabi Muhammadu da kake takama da shi. Kiristan nan bai san Annabi Muhammadu ba, bai yadda da shi ba at all.
Gaskiya ne.
Na uku, wancan Ahlus Sunnan ya ce addininsa shine al-Islam. Kai ma ka ce addininka al-Islam. Wannan Kiristan ba, he has nothing to do with Islam, ba ruwansa da Islam.
Bai yarda da shi ba.
Wancan Ahlus Sunnan yana zuwa aikin haji, kai ma kana zuwa. Yana sallah, kana sallah, yana azumi, kana azumi, a Ramadana tare kuke yi. Yana zakka, kana yi. What are you telling me? Ka ce wai za ka yaƙe ki, bari ka haɗa kai da wanda entirely bai yarda da kai ba.
Ya salam. Kibla FM wuta, gaskiya ne. Great point. Great point.
Don haka mu a mahangar mu ba ma tare da wannan tsarin, ba gaskiya ba ne, munafunci ne. Kuma idan ya zamanto the reason behind this agreement, this consensus agreement, in ta wannan haɗin kan dalilinsa shine don a yaƙi Ahlus Sunna, kamar yadda suke faɗa, ritaya dole za su yi ma wannan 'yan Ahlus Sunna ritaya kenan, ba dan Allah aka assasa abun ba, abun babu ikhlasi, ba tsoron Allah, ba dan Allah aka kirkiro abin ba.
Subhanallah. Na'am.
Idan ya zamanto ba don Allah aka yi ba, don wani abu aka yi, to ya zama wannan abin da aka yi don shi shine abin bautarsu. Mushrikai ne su ma, shirka suke yi. Idan ya zamanto dan Allah ake yi, dan Allah, saboda Allah ake yi, to sai a ce ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun.
Allahu akbar.
Ku zo mu haɗu a ƙarƙashin lema guda, taron haɗin kai, kuma a taron wajibi a gayyato Ahlus Sunna, 'yan Izala da Salafawa da 'yan Shi'a, a gayyato kowa. Jama'a, ku zo za mu haɗin kai, mu tattaru a ƙarƙashin wata kalma da za ta daidaita tsakaninmu, shine kar mu bauta wa kowa sai Allah. Kowa ya yarda da Allah a nan? Eh. Kowa ya yarda da Allah? Eh. To ku zo mu yarda ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Wanda duk bai yarda ba ya tashi ya ba mu guri a iya nan, sai kowa ya yarda ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. In an tsallake wannan, to wala nushirka bihi shay'a, ba za mu shirka ba, ba za mu haɗa Allah da kowa ba. Wanda ya san zai yi shirka ya tashi ya ba mu guri. Sannan wala ya take a junanmu, kada wani ya zama shine za a bautawa, kada wani ya riki wani a matsayin abin bauta. Ina suka manta wannan ayan? Sura ta 3 ce, Suratu Ali Imran, aya 64. Ita ya kamata su shimfiɗa ta, ta zama basis, ta zama ƙa'ida wacce za a haɗa kai a ƙarƙashinta. Amma an ba haka aka yi ba, ko me aka yi, munafunci aka yi.
Munafunci.
Domin a lokacin ana gama taron, idan za a yi sallah, wancan ba zai bi wancan ba. A lokacin da a ce lokacin sallah a zahar yayi, Kirista can zai koma gefe a bashi kujera a siyo masa Fanta.
Ba zai zo cikin su ba, ba zai sallah tare da su ba. Kuma ba ta aka yi wai su haɗu su sallah tare ba. A'a, in dai haɗin kai ne, there must be a common denominator. In dai za a haɗa kai ne, ko da kowa ya yi fahimtarsa ne, to ya zama akwai wata ƙa'ida da za a haɗu a kanta. To ita nake tambaya, wacce ce ƙa'idar? Don haka ni wanda shi ne ɗan kaɗan daga contribution da zan bayar. Ina tare da Sheikh Malam da ya zo ya yi mana wannan jawabi.
Sheikh Bashir Bello.
Ina tare da shi 101%. Ina masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin ya
Thank you very much. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wato kun ji bayanata bakin Sheikh Barrister Idris Bello. Sheikh Bashir Bello a Salafi. Bawan Allah ga da ya kira, kagan mun samu haƙuri mun ji maganar shi duka. Shi ma Qur'ani zalla yake yi, amma kagan approaching shi da kuma wato standing shi. Muna jinka, me za ka faɗi muna kafin mu kulle wannan shiri? Bismillah, Sheikh.
To, alhamdulillah, a cikin taimakon Allah madaukakin sarki da gamdakatar ɗin shi ya sa Sheikh Barista Idris Bello ya yi bayanai sosai masu kyau, kuma ya kawo su daga ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma ya tabbatar da abin da yake shine gaskiya, duk da cewa shi ma yana da fahimta ta Alkur'ani zalla, amma shi ya baya bin tsari irin na Malam Yahaya Masussuka. Ya tsaya ne tsakani da Allah, yana tafiya akan tafarkin da ya fahimta na Ƙur'ani zalla, wanda muna sa masa ran nan gaban Allah Maɗaukakin sarki ya so, cikin haɗuwa da za mu yi a Kibla FM da tattaunawa da za mu ci gaba da yi da shi, Allah zai haska mai zuciyar shi ya dawo ya ƙara kuma da karɓan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ƙara samun shiriya da kuma tafiya akan tafarkin da Annabi ya tafiya masa mai akai. Muna mai fatan alkhairi, ko muna roƙon Allah Madaukakin sarki ya shirya da Malam Yahaya Masussuka in mai shiryuwa ne, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah Madaukakin sarki ya fi mu sani.